Amarya! Amarya! Ki dafa min indomi biyar da kwai uku.
Indomi biyar ajiya ka bayar? Ke ki dafa mai ƙwaya ɗaya dalla, an ba zai ci bai bari. Ɗaya, ɗaya. Ka kawo ajiya ne?
Tun daga zo gidanka dafa min indomi.
Da ka tashi tahowa da guda nawa ka taho? Kwaya ɗaya za ki dafa mai.
Shikenan, a dafa ɗayan.
In ba za ka ci ba ka bari. Mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu dan Allah ku ba ku ji kunya ba? Wannan fa last year ne, J Town da kuma Danfo ya zo gidansa lokacin da ya aure. Wato wani ɓatan basira da kuka yi, za mu ɗan tashe ku ko Allah zai sa ku ɗau haske tunda da wayewar ku ta rayuwa. Ku ne yau kuke ta fighting akan ya za ku ga arewa an haɗa kai, ya za a ku gani talakawa mun san 'yancin mu, ya za a ku taimaki al'umma. Kullum kiran ku kenan wayo da al'umma kai a social media su san 'yancin su, mu samu haɗin kai. Amma kuma yau gashi abin takaici, wasu ta ƙasa sun bibbi ku. Na san wannan ba karo na farko ba ne, har ni an biyo ni an ce in sa baki a cikin al'amarin ku, amma na yi shiru saboda na san akwai mutanen da sun fi kusanci da ku za su isa muku da saƙo, daga cikin malamai ne ko masu da'awa ko kuma al'umma da ke rayuwa a social media, tunda duk kusan mafi yawa haɗuwa ce ta social media. To amma kash, an kasa shawo kanku. Yau wani abu na duniya zai zo ya haɗa ku, yau shaiɗanu za su yi murna a matsayin ku na wanda kuke tunanin ku musulmai, wanda annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk musulman da suke gaba tsawon kwana 3, to idan da wani zai mutu a cikin wannan lokutan ba tare da sun daidaita kansu ba, to wuta zai tafi. Me ribarka? Ka san a yaushe za ka mutu? Wannan wato yana nuna cewa ku daina yaudarar kanku da cewa wai arewa a haɗa kai ko mu farka ko ai waye ko ku fito kuna wasu maganganu. Akwai rashin kunya a cikin wannan. Yau a ce gashi tsakaninku mutum biyu al'umma suna so su yi sulhu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa sulhu khair. Annabi ya nuna mana mahimmancin sulhu tsakanin mutum biyu, amma kuna al'umma baƙin ciki da samu wannan ladan. To shaiɗan shine leader ɗinku. Shaiɗan kuke yi wato ba Allah ba. Kuma wannan akwai rashin wayewa a ce ka haura shekara 30 amma baka iya mallakar zuciyarka yayin fushi ba. Ka iya gaba da abokinka wanda kuke rayuwa da shi. Shi sa duk sanda za ka haɗu da mutum ku yi haɗuwa ta Allah, in za ku rabu ku rabu don Allah. Amma wannan abin da ya haɗa ku, wato rayuwa ce ta duniya, kuma gashi ita ce take ƙoƙarin raba ku. Maimakon ku canza ta ta zamto rayuwa ce ta addini, ku zamto ku mu'amalanci junanku da ƙauna ta gaskiya. Yanzu hakan kun san irin abin da kuka haifar? Yanzu kuna nuna duniya cewa duk yadda kake da abokinka kar ka so mai yarda da shi. Kuma ka sa a ranka cewa duk shaƙuwarku da abokinka za ku iya rabuwa da shi. Wannan shine abin da kuke koyar da mutane, ko kun sani ko ba ku sani ba. Wannan gaskiya akwai rashin wayewa da ƙauyanci a ce mutumin da aka san ka da shi a duniya, dama aka san ku social media, amma a ce yau gashi ta social media kuke ƙiyayya da gaba ta ƙasa a ɓoye da kuma bayyane. To ku sani, ko da ba ku dawo kun ci gaba da al'amuranku kamar yadda kuke a baya ba, aka san ku tare, abin sha'awa yana burge mutane, to ya kamata a ce ku gyara alaƙar ku da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai mutumin da za ka yi rayuwa da shi bai zamto lallai sai ka gama rayuwa da shi ba, to amma ku rabu cikin Allah. Wannan shine nasihar da muke muku. Amma yau gashi har ta kai wato kai Danfo cikin siyasa da dabara ka fito kana nuna cewa wai maganar da Aminu J Town Boy ya faɗa cewa yana ƙin arna kafirai, wai wannan wai ya saɓa wa addini. Kaga illar yin alƙawla ala Allahi bila ilmi, wala taqafu ma laysa laka bi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ce kada ka soma yin magana ko ka faɗi ko ka ba abin da ka san baka da ilimi, wallahi sai an tambaye ka. Da haka muna ma nasiha, lalle kai takabburanci, kai gaggawa fitowa ka janye wannan magana da kai, kuma hakan ya nuna ka fito da wata ƙiyayya, duk da kayi wasu 'yan dabaru da 'yan wanke-wanke da zamiya, amma duk mai hankali mai ilimi ya ji maganganunka ya san akwai wata a ƙasa tsakaninka da Aminu J Town Boy. Sannan akwai ƙarancin rashin ilimin addini. Da haka shi sa ko shi Aminu J Town Boy za ku ga muna yawan in yi magana akan addini, musamman yayi ɓaramɓarama akan abin da bai sani ba, duk yadda muke wato kyautata mishi zato, amma za mu fito mu masa raddi domin wannan haƙƙin Allah ne. Amma a wannan gaɓan Aminu J Town Boy shine yayi abin da Allah yake so, da haka ba kuskure yayi ba. Amma musulunci bai daka ci mutuncin mutum ba, ko ka aibata shi ko kai masa abin da ya wuce saddin zari'a, ya wuce gona da iri. Amma ƙiyayyar kafirai, ka ce ba ka son kafiri, wannan sunna ce ta Allah da Annabi.
Shi sa Allah yake cewa ma la tajidu qauman yu'minuna billahi yuwadduna man hadda Allah, ay yuwadduna man hadda Allah, ay yuhibbuna a'da Allah. Ba za ka taɓa samun musulmi na ƙwarai ba yana son wa'innan maƙiya Allah ba, maƙiyanmu da Allah ya ce ku riƙe su maƙiya, mu riƙe su maƙiya. Su dama maƙiya ne a gare mu, amma sashin suna son junansu. Duk wani kirista ko kafiri da zai ce wai yana son ka ko kai ɗan arewa ko ɗan Najeriya ko a matsayinka na musulmi, to ƙarya yake yi. Allah ya ce maƙiyanmu ne kuma mu ma mu riƙe su a maƙiya. To me laifin J Town Boy? Amma saboda kawai wani ɗan saƙon da ke tsakanin ku sai ka fito ka nemi yadda kafirai. Kaga wannan duka illa ce ta jahilci, kuma ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne. Kawai ka ce ba haka musulunci ya ce ba, to kawo hujjarka. Da haka lalle muna ma ka shaidi kai gaggawa ka fito ka janye wannan magana, ka ji tsoron Allah. Sannan kuma muna ƙara jan hankali ga dukkan 'yan social media, in comedy ka za ka yi saɓan Allah ne, ka je ka ci gaba da yi, tunda mun gaya ma kaki. Annabi ya ce duk mai ƙirƙirar abu da ya ba mutane dariya, to wallahi ya sani cewa annabi bai tare da shi ranar alƙiyama. Ya rage naka, in ma shakiran wa in ma kafura. Amma sa kanka a cikin addini ka ba da fatawa ko ka ce za ka yi magana akan addini, wani abu kuskure ne. Ka ji tsoron Allah. Wannan fa umarni ne, kai gaggawa ka fito ka janye wannan maganganun in ka yi takabburanci kanka. Amma ƙaryata ayar Alƙur'ani fa kafirci ne. Yawwa, wannan shine. Da haka lalle mu kiyaye 'yan social media masu comedy ko waƙa ko rawa ko iskancin ku a social media. In kai ba ɗalibin ilimi ba ne, kar ka ƙara tsoma baki akan abin da ya shafi lamarin Allah ko annabi, tunda kai mai saɓo ne amma ba kafiri ba ne kai. Allah ya ce ka bari, annabi ya ce ka bari, ka ƙi ɗan iskan gari, kuma ka fito ka ce za ka ba da fatawa akan addini. Ba a san kafiri. Shine alwala'u wal bara'u. Wannan aqida ce ta interfaith, ta taqarubul adiyan, a kusanto da addinai kusan juna. To inna dina inda lahi al-islam, babu wani addini da Allah zai karɓa ya kalla ya sani sai musulunci a ranar alkiyama. Da haka magana da Aminu zai ta faɗa ko ba shi da hujja, to wannan magana ita ce asali a addini. Shine alwala'u li ahli al-imani wal bara'atu li ahli shirk. Da haka ko ahli kuffar, shine kaso waɗanda suka imani dan sun yi imani ƴan uwanka ne musulmi, ka ƙi waɗanda suke kafirai dan sun kafirce wa Allah. Me yasa ga yau in kafiri da musulunci ya zama ɗan uwanmu, ana rungumarsa, ana ƙaunarsa? Ai ana ƙin sa ne dama ba dan shaksiyansa ba na kasancewarsa kaza ba, a sai dan baya son Allah da Annabi, baya son musulunci ko ya ƙi musulunci. Amma daga lokacin da ya shigo musulunci, jininsa ya haramta sai da haƙƙi na shari'a, dukiyarsa ta haramta, ba a yadda kai masa wata magana mara kyau ba, kuma zai dawo kamar sabon da aka haifa. Ka duba alfarmar musulunci. Da haka Allah ne ya ce mu ƙi su, mu ƙi su, mu ƙi su. Ko ƴan bal da kuke so kawai jahilci ne dan ba da rami da ku jahilan musulmi, amma duk mai imani ba zai so wa'innan kafiran ba. Da haka ku ji kiristoci da duk wani arne wanda ba musulmi ba, mu musulmi wannan aqidan mu ce cikin Qur'ani da hadisi, maƙiyanku ne, ba ma son ku, ba ma son ku. Dan duk ma wanda ya je na son kafiri irin san da yake wa ɗan uwansa musulmi, wannan daƙiƙi ne, jahili, bai san addini ba. Da haka maganar J Town Boy akan daidai take, kawai ka ji tsoron Allah dan ko ka fito ka janye wannan maganar. Ba wani abu da zaka burge wai kafirai, maƙiyanmu ne. Illar kenan, ya kamata ku daina magana akan addini abin da ba ku sani. Da haka ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah gaba ɗayanku, ku daidaita kanku. Wannan shine. Jikinku zai iya jure azabar duniya da wahala in kuna ganin abun kifaɗi ne ko a ce gazawa ce, to ya kamata ku ba shaiɗan kunya da maƙiyanku, sannan kuma ku kuɓutar da gangar jikinku daga azabar wutar jahannama. Wannan kawai ita ce gaskiya, ba wata magana zan ƙare akan ku ba, wani wanda zan bi ta private ko waye, dukkaninku ina mutunta ku. Wannan shine dalilin da yasa na fito na muku wannan magana. Amma fa a wannan gaɓar kawai ku ji tsoron Allah. Dangane da magana wannan kin kafiran, Aminu J Town shi yake da gaskiya. Abin da ya shafi rikici tsakaninku ban sani ba kuma ban buƙatar bincika. Kawai ku ji tsoron Allah, ku yafe wa junanku. Wannan shi ne.